Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha ta mu ta Al'amin Sokoto TV. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na 'yan mazan jiya. Shirin da mukan tattauna da tsaffin 'yan dambe ko makaɗa ko 'yan kallo, wani lokaci muna bibiya akan harkar tarihi ba don komi ba sai ƙoƙarin mu na farfaɗowa da wannan wasanni namu na gargajiya, musamman wasan dambe da sauransu. Yau mun yi babbar sa'a don muna cikin garin Katsina, kuma muna tare da wani jajirtacce wanda shi ma ya ba da tashi gudunmawa don ganin cewa harkar wasan dambe ta haɓaka a garin Katsina. Amma an ce waƙa ga bakin mai ita ta fi daɗi. Ranka ya daɗe, tare da wa muke?
Suna na Alhaji Sirajo Mai Asharalle, farautan Katsina kuma garkuwan Shata. Na ma rage ma kaina muƙami, Dr.
To.
Alhaji Sirajo Mai Asharalle. Saboda na samu wannan damai,
Masha Allah. Eh.
an yi mani, an karrama ni, an bani Dakta kamar yadda aka ba Alhaji Mamman Shata.
Na'am.
Ni ma Jami'ar Umaru Musa ta bani Dakta.
Masha Allah. Ranka ya daɗe, idan ana maganar wasannin gargajiya, to kamar ko in ce al'adun gargajiya, kai ka haɗa wurare da dama, ba kamar sauran mutane da muka hira da su ba. Aka zo kai ne farautan Katsina. Kuma ana maganar waƙoƙi na gargajiya, sunanka a koyaushe, ba a maganar waƙoƙin gargajiya ba a kawo sunanka ba, musamman fannin da ka yi shura. Haka zalika in ana maganar wasan dambe, shi ma ka ba da taka gudunmawa. Bari mu bi su tiriyan tiriyan guda guda. Bari mu fara da wasan shi dambe. Yaushe ka fara sha'awar wasannin dambe, ka fara shiga cikin harkokin?
An daɗe, don an kai shekara kusan 38 yanzu.
Shekara 38.
Tun ina supporters. Har ya kai ina zuwa da ɗan abuna wanda zan iya yi. Ya kai duk sai da na yi ma abun ɗaurin guga.
Mm.
'Yan damben suna alfahari da ni, makaɗan suna alfahari da ni, 'yan kallo ma suna alfahari da ni saboda in na je ina ƙawatar da abun.
Na'am. Na'am.
Sai in yi abun da har wani ko ɗan kasuwa ko wani ma'aikacin gwamnati shi ma sai ya zo ya biye mani a ɗan irin ɗan spraying ɗin nan wanda ke ƙara ma ɗan wasa ƙarfi.
Mm. Na'am.
To tun daga sannan har ya zo ya kai ƙarshe, ƙarshe, ƙarshe aka zo ya zama har mun girma.
Mm.
So akwai ma lokacin da lokacin Umaru Musa yana gwamna, sai da aka wakilta mani duka damben.
Mm. Allahu akbar.
Saboda ni na iya, ni ke iya wa'anda ke jagorancin abun da
Mm.
wasu sun rasu, wasu kuma girma ya kama su ba su iyawa. Yanzu akwai wannan Alhaji Audu Haro Mashi da Abu Gambarawa da Sa'i.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Lokacin da aka ce ana son a haɓaka wannan wasanni suka kira ni suka kai ni ga gwamna.
Mm.
Suka ce su ba su iyawa yanzu mai iya gwagwarmaya da matasa da irin wa'annan abubuwan mai jini jika wanda yake suke hangen zai iya sai ni kaɗai.
Mm. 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 Na'am.
Muhari kenan aka bani takarda ta yarjejeniyar ni ne shugaban duk wani wasa na gargajiya na jihar Katsina.
Mm. Na'am.
To kuma sai aka yi ta yin abun, sai jifa ta yi mani yawa don ba taimako.
Na'am. Na'am.
Muhari kenan wasu da suka ga kamar riba ake ci sai suka taho suka sa boko ciki, suka sa zamaninsu, suka ga za su iya, na ce su zo su ci gaba da yi.
Mm. Mm. Mm.
Da muhari kenan har yanzu al'adar dambe dai bata lalace ba a jihar Katsina.
Na'am.
Har yanzu ana yi.
Ga waɗanne 'yan dambe ne ka fara kallon dambe misali? Su wane lokacin da ka fara shigowa harkar dambe ka same su suna lokaci?
A lokacin ina supporters, kamar su Jirgi, su Mamman na san inna tun suna yara ma, da su Garban Takalahiya, su wane ne, su wane ne, duk da na ƙasa da su, su Reza Banza, su wane ne, dukkansu su Balan Baƙoshi, ba wa'anda ba su zama aminai na ba, da duk gidana ma suke zama.
Mm. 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 Na'am.
Saboda abin da ya sa na riƙe Gurmaɗa lokacin suna da ƙoƙarin sallah, ni kuma ina alfahari da mutumin da ke riƙe addini.
Mm. Na'am. In ka ce haka wani sai a ce wai Jamus ba su sallah, ranka ya daɗe.
A'a, daga baya dai suka kaf.
Da Kudawa.
Sunan wurin a lokacin ai sai dai shaye-shaye.
Su Jamus?
Da Kudawa ba.
Na'am.
Ai wa'annan wa'anda suka kawo dai abun nan cikin Jamus, wa'anda suka asasa addini, suka wasu suka gani suna biyarin da shi ba kamar su Sani Gidan Ɗan Kande, to su ma kaga daga baya suka taso.
Gaskiya ne, daga baya sun ka taso.
Yawwa to.
Ka ji maganar lokacin su jirgi.
Eh.
Amma tambayar da mance ma shine, shi wani ɓangare kake support? Kai Jamus ne ko Gurmaɗa ko Kudu ko kuma kowa naka ne?
A ni ba arewaci ne sat.
Kai Jamus ne sak. To ana maganar
A lokacin sai da ma muka yi hayaniya da yawa saboda supporters da su wannan marigayi Audu Kila da sauran menene, saboda sun ga irin yadda nake taimaka ma Jamusawa da sauran menene. To daga cikinsu ka san ba a cewa duka kowa lalatacce ne.
Gaskiya ne.
Irin Allah bai ƙarewa, sai aka samu wasu masu hankali suka ga gaba da ni ɗin ba ta zama alheri.
Babu riba ciki.
Eh, sai suka lallaɓo suka jawo ni har ya zama na zama uba duka.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Da Gurmaɗan da Jamus ɗin da Kudawa
Na'am.
da su duka dai na zama uban kowa.
Na'am.
Har ya kai tun da na zama shugaban dambe, ai ka ga ba wani aza gare ni.
Gaskiya ne.
Kawai ina son mutumin kirki ne, wanda duk ya zama banza kau ka san ko uwarshi ba ta son shi.
Wannan gaskiya ne.
To haka aka ta tahiya dai haka kawo yanzu.
To ɓangaren da ka ɗauka na Jamus, ka san komi yana da dalili.
Mm.
Me yasa ka zaɓi ɓangaren Arewa bisa ga saura? Saboda mafi yawanci za ka ga akwai Katsinawa sun ɗauki kudu. A Katsinawa mafi yawanci ma in an za a yi kason supporters ma har yanzu ana ganin kamar Katsina Kudawa sun yi yawa, duk da kaso an ka zo kaso ɓangaren Jamus ta shigo. Me ya baka sha'awa ka ɗauki Jamus?
Saboda ɗan arewan ne ni. Lokacin arewan na amfani.
Na'am.
Na ga kuma duk abin da nake yi da samayya da nake yi ban taɓa yi ta kudu ba, shi yasa ban son kudu.
Shi yasa baka ɗauki kudu ba ranka ya daɗe.
Eh, ban yi ban yi supporters ba. Saboda ni ba yare ba na tai kudu.
Haka. A gaskiya ba ka zuwa.
To shi yasa na riƙe arewa, ina nan arewa.
Wane ne gwani lokacin?
A lokacin ai ba lokacin da Mamman ya taso, ai kaga lokacin sai da ya cinye kowa. To kuma muka yi ihu, muka yi celebration saboda mun ɗauki gwarzo wanda har ya bari ba a taɓa ganin kasawar shi ba game da tahiyar dambe.
Gaskiya ne. To kafin a yi maganar Mamman ranka ya daɗe, akwai jirgi saman Mamman wanda wasu suna alaƙanta Jamus ɗin ma da shi Abu Jirgi.
Mm.
Akwai abin da an ka ce ya faru Katsina wanda an daɗe ana muhawara kan shi game da jirgi, cewa ana son jirgi Katsina amma kuma ranar da ya kamata a so jirgi rana an ka kunyata shi cikin Katsina. Misali ya zo a wajen naɗin sarauta, daga naɗin sarauta babban fage an wulaƙanta jirgi. Wasu na cewa ma damben bai yi kisa ba dai da sauransu. Kana nan lokacin da an kai wannan damben na naɗin sarauta?
A'a, ba ni nan.
Lokacin baka fara kallon dambe ba?
Naɗin Shehu ne ko? Naɗin su 'Yar'aduwa ne? Mm.
Lalle an kawo wannan kissa, to aka ce bari mun zo za mu tambayi Alhaji Sirajo insha Allah.
Ba ni da labarin.
Don kuma kan shi Mamman Raba Gardama.
Mm.
Ka kuranta Mamman Raba Gardama yanzu. In ana yi maganar Raba Gardama, me hake tunawa da Mamman, wace zarumta ce har kake ganin ya cancanci ka fito ga duniya ka koda Mamman Raba Gardama?
Eh to ai ni ka san dama ni ba na son rago, na ci ba kuma ban son banza.
Gaskiya ne.
Mamman ko lokacin da ake ganin Jamus da menene, Mamman akwai shi da wasu abubuwa. Kaga dai Allah ya mai karisma.
To. Gaskiya ne.
Allah ya mai riƙe addini.
Gaskiya ne.
Kuma ga ya da ilimi, ba jahili ba ne.
Gaskiya ne.
Sannan kuma lokacin da Mamman yake abun yake wannan tashe, duk tashen shi bai taɓa wulaƙanta addini ba. Muhari kenan, ni dai ina son Mamman.
Na'am. Mamman mafaɗaci ne.
Mm.
Mamman marigimci ne.
Mm.
Ana cewa ko da mai yi ma Mamman alheri, duk radda ya ɗan ɓata ma Mamman rai yana iya ƙoƙarin ya bugi Mamman. Ka yarda da wannan, ya taɓa yin haka gaban ka?
Eh, ya sha yi. Dan akwai ranar da wani faɗa ya kama lokacin ina ni ɗin ina Sirajan, ban ma zama Alhaji ba. Wani faɗa da ya kama cikin taro, ya taho da wuƙa biyu ga hannu haka. Ya duk inda ya ratsa gudu ake, ni kawai na kama shi da wuƙaƙen na amshe su. Har yanzu ban mance da wannan.
Mamman Raba Gardama. To, idan ana magana shi kuma damben da ya yi gaban ka, wanda ƙila ya hidda kai kunya ko ka ji daɗin damben na wani dambe ne ya yi gaban ka?
Mm. To ni inda na ji daɗi Soyayya ta da Mamman tun da nake kallon damben shi har Allah ya raba mu, yanzu yana lahira, Allah ya ji kanshi.
Amin.
Duk wajen da na je, in dai ina wurin, Mamman na wurin yayi dambe, ba a taɓa kashe shi gabana ba tun da Allah ya yi.
Ba a taɓa Mamman buge Mamman Raba Gardama.
Ba a taɓa gabana ba.
Allahu
Ni gabana ban taɓa gani ba. Sai dai wani wuri in ji an ce an yi, amma gabana ni ban taɓa ganin dawa ƙasar Mamman ba.
Allahu akbar. To wannan shine. To shi kuma wani kisa yayi gaban ka wanda shi kuma ya ci ya jidda kai kunya?
Wannan ba iyaka.
To akwai misalin da zaka iya ba mu?
Eh.
To.
Akwai ranar da aka yi wani dambe nan Mango. Ka san da yake suna yin 'yan tsubuce-tsubucen su da irin race hanya da sauran menene. Ranar da Audu Kila ya zo da gabanmu, ya zo da ƙadangare yana busa mai hanci har ƙadangaren ya mutu. Ya zo ya sa hannu aljihu kuma ya hiddo kwaɗo ya mace kwaɗon ya mutu, ya jefar da shi baya, suka taka dambe da Mamman, amma ko ramin bugu bai ba.
Mamman ya buge shi.
Eh, wannan gabana.
To, akwai a jita-jitar da ake yaɗawa cewa akwai wanda ya taɓa gagara kanan cikin garin Katsina, duk da ka yi ƙoƙarin duk yadda za ka yi kaga an kada wannan ɗan damben, wanda shi ne Sani Sangon.
Sani Sangon.
Da gaskiya Sani Sangon ya gagare
Eh to in Allah ya gagare, ba ni ya gagara ba. Allah dai ya ba shi a rana. Ka san in mutum na shining a lokacin.
Na'am.
Ko kuma in ka ga mutum ya taho da lokacin shi, to ka kai ka ba shi wuri. Duk irin abubuwan da aka yi na a ga an kada Sani Sangon, Allah bai sa a kada shi ba. Har ni kaina nan na tai Kaduna na ciko mota ta dam da 'yan dambe. Na zo wasu ma jirgi na biya musu tun daga Lagos suka tafi dan a kada shin. Allah bai yi aka kada shi ni gabana ba.
Na'am.
To kaga wannan ba tsayuwar shi bace, ba ta wani wanda ya tsaya mai bace, a tsayuwar Allah ce.
Lokacin da wadawa ne ka ɗauko?
Su ma wannan ne, su Bala Garba ne.
Bala Garba.
Eh.
Ta.
Bala
Bala Yaro na Kaduna?
Bala Yaro.
Lokacin da Bala Yaro ya zo, maimakon ya yi dambe da Sani kanin ɗan Juma ɗin, sai ya yi dambe da Dogo mai dogon dambe.
Shi Dogo hawa
Ko nashi labari daban ne shi Sani
hawa hawa an ce an kawo su Bala Yara don su yi dambe da Sangon su mine ne mine ne, shi kuma da dogon damtse suna zama kamar garkuwan Sani Sangon.
Na'am.
Sai shi Sani, shi mai dogon damtse ya sauri ya ce wannan Bala ya naɗe. Ya ce ba dan kai na zo ba. Ya ce da shi za a yi. Ya ce kana iyawa? Ya ce i. Ce to sa zare. Suna takawa shi ma wuf ɗaya ya ɓarar da shi. Sai ya kama shi kuma ya tada shi ya ce ka ce kana iya. Ya yi ba a fara ba ma kai haka kai ƙasa.
Haka fa faɗi ka ƙasa.
Ga ɗan shawara ke abin nan kaza kaza ne. Aka yi ta ihu dai. To aka yi dai a haɗa damben har mazugansu makaɗa suka so su haɗa damben shi Sangon ɗin da Bala. To kuma Sangon ɗin ya nuna kamar dai ba za a yi ba. Ba dai wanda ya tare wani, suka gama zagayen wagensu har wajen kwana 3. Ana so a ga wannan dambe, Allah dai bai sa aka yi shi ba.
Na'am. Duk lokacin da za a yi ma Horo waƙa daga baya-baya, ina jin ana ce mai bawan Sirajo mai ashirin ne.
Ƙwarai ko.
Da gaske bawan naka ne?
Yaro na ne.
Ina ka haɗu da Horo?
Cikin duniyar nan.
Na'am.
Dan ban san inda aka haifa ba. Ni ma biyayya da ya mani ya sa na riƙe shi. Tun kafin kuma ya taso, ai na riƙe Ali.
Alin Mara.
Alin Mara.
Na'am.
Dan Alin Mara har lokacin da ni ma ina 'yan neme-neme na, akwai inda na nemo mai wani abu.
Na'am.
Wanda na taimake shi ƙwarai, Allah ya ji ƙanshi.
Na'am.
Da su ya ƙaura su wane ne dai irin.
Yawo ɗan mutanen Katsina.
Eh. To irin dai ba dai bincike don abubuwan da aka yi baya, in ma dai an yi ba daidai ba, astaghfirullah, Allah ka yahe mu.
Amin.
Amma sannan muna ganin ba mu kusa da mutuwa.
Allahu akbar.
Dan ba ta gaban mu. Yanzu kau ga ta nan, ga ta ga mu nan da ita.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu duk wani abun da za a yi a ce sai an yi wani abu, gaskiya ban iya yin shi.
Wannan gaskiya ne. Alin Maran nan da kai magana, ranka ya daɗe, yana ɗaya daga cikin taurarin arewa da in dai tarihin Jamus za a yi babu kamar ba a cire sunan Alin Mara.
Bai ciruwa.
Alin Mara, mi ya baka ƙwarin gwiwar ɗauka Alin Mara a wannan lokaci? Tunda Alin Mara yana zagaye da matasa su Ya'u Katsina ɗinnan, su Ali Kwaren Ganuwa da dai sauransu. Duk su sarkin damben mutan ɗan Batta a lokacin suna nan. Amma kuma sai ka riƙe Alin Mara.
Eh to, saboda ai tare yake da ƙannena, sai ya koma kaman ɗana ma. Duk abin da za a yi ba ya yi sai ya gaya mani.
Alin Mara kenan.
Mari kenan, duk mutumin kawai da ya ɗauke ka mutum, in ka maida shi mutum mutumi, ai kai ka wulaƙanta kanka. Saboda shi ya karrama ka.
Ƙwarai da gaske. Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. To shi kuma Alin Mara, menene martaba Alin Mara gidan dambe wai? Wanda in aka ce kai kowa ana faɗin jarumta ce, wani zaka ji an ce yana saurin kisa, wani zaka ji an ce shi kuma yana cin bugu, wani zai ce kowa ana iya faɗin martaba ta ga harkar dambe. Shi Alin Mara menene gare shi?
To Alin Mara ai shi martaba shi da ya yarda ya iya abun, sai kuma ya babba mara ɗakunya, ma'ana masoya. Saboda duk inda ya je Alin Mara sai ya faranta ma masoyan shi rai. Wuya ke akwai Alin Mara kafin a kashe shi ɗaya ya yi kishi 10.
Gaskiya ne.
To kaga kau nasarar da zaka ta nemowa aka ce an same ka sau ɗaya kai ka samu 10. Ai kaga wannan abun alfahari ne gare ka.
Wannan gaskiya ne. To tunda mun taɓa Alin Mara, shi horon nan da na yi maka tambaya wadda magana ce ta kawo magana Alin Mara. Ana ganin daga baya zamanin da ya zo bayan nasu Alin Mara, ana gaba a yi ɗan dambe wanda mutane ke yawan faɗin sunan shi ba kamar ma Horo wanda Allah ya ba farin jini. Shi kuma Horo me yake maka na faranta maka rai ɓangaren dambe?
Shi ma duk biyayya ce.
Biyayya in ka ce yi yayi.
Biyayya. Ya yi.
Na'am. To
Duk abin da zai je ya je ya dawo sai ya zo nan wurina. Ko kuma in zai tafi sai ya zo ya gaida ni. Kuma shi ma kamar yadda na faɗi ma na Alin Maran ya hidda masoyan shi kunya da yawa. Saboda duk inda za a je dambe sai da ya zama cewar duk neman da ake ma Horo, Allah ya yi mai wata ilama wadda in ya ratso hagen ko an yi mai wani tsubbu ko wani agumu ko wata turbuɗa, to sai Allah ya karya ta sai ya ci nasara.
Allahu akbar.
Dan ni abin da nake alfahari shi ina son mutum zarumi.
Zarumi mara tsoro. Ka san kai ka ce ba ka son rago.
Tunda kamar yadda nake.
Eh.
Tunda na taso ana cewa ban iya ba, ana cewa ban kaiwa, ana cewa mene ne, har aka waye gari saura ni kaɗai yanzu cikin wa'anda ake faɗi.
Ƙwarai da gaske, wannan gaskiya ne.
To kaga ya za a yi in ga wani ciro wanda Allah yau ni in ce sai na taushe shi saboda ba a taushe ni ba.
Bai yiwuwa. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
A'a, in Allah ya yi abu, ai da kun fa kun ta sauka. Shi kenan kai bawan Allah ka yi haƙuri. In ka ce kawai sai ka ga bayan wannan ka zama ɗin, to sai ka koma ka zanna.
Wane dambe ba ka taɓa manta da shi cikin damben da ka kalla?
Ya ai ba su ƙirguwa.
To kana iya faɗa mana guda misali wanda za ka iya tuna sai ka bar sauran?
Eh, akwai wani dambe wanda aka yi da Alin Mara da Audu Kila a Huntuwa. Wanda gaban Shata. Wanda Audu Kila ya yi rantsuwa ya ce sai ya kashe Alin Mara. Ya ta bin Alin Mara, ya ta bin Alin Mara yana bugu. Alin Mara na gudu. Sai ya anshi ma ƙarfin ya ce yaushe za ku haɗa ni dambe da yaro gaban Shata.
Gaskiya ne.
Yanda da an bi sai ya ruga. Ai gudu ya kai, gudu ya kai, gudu ya kai, sai Alin Mara ya ce to shi kuma ya yi rantsuwa a sa igiya a ɗaure su. In ya ƙara gudu shege yake ga uban shi, ga uwar shi. Aka sa igiya aka ɗaure su. To wannan tahiya ita ce wadda ba a dawo ba.
Allahu akbar.
Da aka sa, aka ce sai an sa igiya, ya ce ba ma sai an sa igiya ba, ya tsaya a yi dambe. Allah ya taimaki Alin Maran yana tasowa, Alin Mara ya ɓarar da shi gaban Shata. Shata ba ya son Arewa.
Bai son Arewa. Bai son Alin Mura kuma tabbas.
Bai son Alin Mara.
Haka ne.
Amma ran nan har kyauta ya mai.
Allahu akbar. To ranka ya daɗe
To ka san kamar yadda Shata yake, ni ma haka nake, ni ban son rago.
Ba ka son rago.
Amma in aka ce ga wani abu ne wanda Allah ya ma ɗaukaka, a'a to Ba ni saurin haye mashi ko dan in ci zarafin shi ko in gwada bai iya ba.
Wannan gaskiya ne.
Tunda ba iyawar shi ba ce.
To shi kuma dambe wanda ya baka mamaki ya ɓata ma rai fa?
Eh, damben da ya ɓata man rai ya bani mamaki sai damben Jafaru da wannan ɗan kwalli.
Hussaini ɗan Kwalli.
Hussein ɗan kwalli wannan gabana aka yi.
Na'am. To.
Wanda muna ganin Hussein ɗan kwalli kamar ko da baki ya cinye Jafaru. Amma Allah da nashi iko yaron nan ya bi ta ƙarƙashin ƙasa ya katso shi wannan wuri, to duk lalle mun ji ba daɗi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Shi ma wannan damben ai da aka yi da Mamman da wannan nan Mango. A ranar ran nan duk wani mai hita bariki ran nan to bai ji da daɗi ba. Saboda lokacin Black Maria mota 'yan sanda akwai inda aka je sai da aka yi mota uku saboda rikicin da aka yi ma bayan an tashi damben. Aka kai nan CPS. Duk ina sane da wannan.
Gaskiya ne. Wanda suka yi da Mamman da wasu an kai dambe?
Da wannan wanda na ce maka Audu Kila.
Da Audu Kila, okay. To na gane.
Eh, wanda da Mamman ya kashe shin ai da faɗa aka tashi aka ce ba kisa ba ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To ranka ya daɗe, cikin mun taɓa Jamus sosai. Ɓangaren Gurmaɗa ka ce nan ma kana da gwanaye waɗanda suke burge ka.
Eh.
Wane ne gwani shi kuma ɓangaren Gurmaɗa wanda za ka ce wannan ya ansa sunan shi?
Wanda ni na ga damben shi na ga abubuwan da ya yi, mutumina ne shi ma, Allah ya ji ƙanshi, Garban Taka Lahiya.
Garban Taka Lahiya.
Gabana nan gidan Buhari nan ya so kunyata Mamman, Allah ya kiyaye. Ban dai ga faɗuwar ba, amma na ga taka ƙodagan irin wa'anda aka yi wurin. To dan yana man biyayya ban ɗauka abin da zahi har ma sai na manta da an yi.
Kin manta da shi ya yi damben. Ranka ya daɗe, tun da mai maganar dambe gashi kana a yanzu kai na da sarautar farautan Katsina.